Maza mutane na, waton kai ne ka ga yarinya, ka karɓi nambanta. Bayan ka karɓi namban ta, ka kira ta a waya, ta gane cewa kana son. To, me ya kamata ka yi saboda kai creating rapport, ya zama na cewa tana son ka, kuma ta zama na cewa za ta iya wasa da kai, za ku zama kuna da creating bonds, kun zama, ya zama na cewa duk inda ta yi tana tunaninka? Me ya kamata ka yi? Abin da ya kamata ka yi shine za ka yi using method guda biyu, teasing da sarcasm. Zan muku bayani. Yawanci maza za ka ji ya ce ba ta kula shi, ba ta damuwa da shi, in yayi magana ma ba ta reply, ba ta yawan. To, bai kai creating rapport ba ne. Sai kai creating rapport sannan mace ta soka. Ya ake creating rapport? Shine zaka using teasing da sarcasm. Zan yi bayanin teasing. Me ne teasing? Teasing shine kai wasa da yarinya wanda zaka bata dariya, amma kamar tsokana. Zan yi bayani. Misali, kamar zaka ce ta yi kwalliya, zaka ce, "Come out here, joor. I cannot date somebody like you. You are too stony for my liking." Kai, gaskiya matsa daga nan, ba zan iya neman mace irin ke ma. Kai, kwalliyan kin nan yayi. You understand? You are too stony for my liking. You understand? Wato ba wai ka ce wai ta bar gun bane, a'a, ita ta gane me kake nufi. Another example, misali ta yi kwalliya, ta zo, ka ce, "I know you have been thinking all days. I'm here to free your mind." You understand? You just like kana so ka creating rapport tsakaninka da ita. Misali, in ta ce maka "Hi", sai ka ce, "I'm not high." You understand? You mean high heels? I wear sandal. You understand? Me yake so ka gaya mata? Wato abin da nake so in gaya muku a nan shine, kar ka zama na cewa idan mace tana tambayan ka, kar ka ringa bata answer, direct answer. Misali, ita tambaye ka, "How are you?" sai ka ce, "I'm fine." Sai ka ce, "I'm not fine." Za ta tambaka, "Why?" Sai ka ce, "I did not call my doctor yet to confirm whether it is Ebola or malaria is bothering me." Ni ban da lafiya. Me yake damun ka? A'a, ban kira doctors na ba har yanzu in tambaye su ko malaria ne ke damuna ko Ebola ne ya kama ni. You understand? Kaga ka kirkiro abun, amma in a way that zaka bata dariya. Idan baka iya haka ba, ta mace za ta zama cewa ta sake jiki wa kai, za ta iya gaya maka sirrinka? Sai ka yi creating din rapport, amma maza da yawa ba su iya creating rapport ba. Misali, sai ce, "Idonka na ciwo ne?" Sai ka ce mata, "Eh, ban san shagon da ake sai da maganin ciwon ido ba, da na je na siya. A'a, kana ina ne da zama? Ina Sambisa Forest ne." Wato kar ka ringa bata straightforward answer. Ita mace ba duk lokacin da kake to hiranku da ita zai yi nisa, ka zama you are not boring, kai ba mashirmaci bane. Ka koyi kar ka ringa ba mace answer direct. Ka koyi, in ka koyi wannan, ita ka zama unpredictable, kuma mace tana son wannan. Duk inda ka ji zaka tana tunaninka. Wannan shine teasing, you understand? Shine tsokana in a playful way, a wasa. Sai ka iya wannan.